Ba wai da zaran musulmi ya ƙi aikata abin da kai kake fahimtar shine musulunci sai ka ce ya kafurta ba. Wannan wautar, kamar yadda muka kawo tarihinta a cikin wa'azinmu mai suna Karan Bana Maganin Zoben Bana, ta fara faruwa ne a ƙasar Afirka, a yankin ainihin ƙasar Masar. A ƙasar Masar ne wasu matasa ga su nan, kaga yanzu Allah ya kai su zuwa ga matakin samun gwamnati, ɗan ƙungiyar Brothers. Wato 'yan Brothers daban, 'yan Shi'a daban. Brothers ba 'yan Shi'a ba ne, daban da Brothers da 'yan Shi'a, amma mu abin ya zo mana a Najeriya cikin ruɗani ne. 'Yan ƙungiyar Brothers su ne 'yan Ikhwanul Muslimin, academicians ne, ma'ana 'yan boko ne, injiniyoyi ne da lauyoyi da manyan masana, professors da manyan sojoji. Sai suka kafa ƙungiya a ƙarƙashin malamin su Hassan Banna. Manufa ita ce su samar da gwamnati a ƙasar Masar. Amma kasantuwar akwai ƙarancin ilimi na addini tattare da wasu daga cikinsu, sai suka yi ta aikata abubuwa wanda ya saba wa tafarkin da ake so a yi a cikin sunna. Daga cikin wannan abin shine akwai gaggawar kafirtawa. Ana nan shi dai Hassan Banna, bam aka sa wa motar shi aka kashe shi. Sayyid Qutb, gwamnatin Jamal Abdul Nasir 1966 ta rataye shi, shekarar da ainihin aka kashe Sardauna. Da tafiya ta tafiya, sai aka koma gwamnatin ƙasar Masar tana farautar matasan nan duk inda suke, tana kama su, tana kulle su. Sai suka jawo wani dattijo mai suna Alkali Hassan Al-Hudaibi, wani tsohon alkali ne da ya ritaya. Sai suka jawo shi suka ce, "Zo nan, kai malami ne, kai alkali ne, mun sa ka yanzu kai ne shugaban ƙungiyarmu." Makon da suka naɗa shi, sai gwamnati ta kama shi sai ta kulle. To sai zuciyar matasan nan sai ta tafasa. Sai suka ce to gwamnatin ƙasar Masar gaba ɗayansu sun zama kafirai. Don haka suka ce Jamal Abdul Nasir ya yi ridda. Malaman ƙasar Masar sai ba su ce komai ba, sai matasan nan suka ce duk wani malami na ƙasar Masar ya yi ridda. Kwana biyu matasan nan suka ji talakawa ba su yi bore ba, sai suka ce duk musulmin ƙasar Misra gaba ɗaya sun yi ridda. Hujjarsu ita ce, kuna ji ana faɗa da mu akan addini ba ku sa baki ba, to kun zama kafirai. Ba haka abin yake ba. So kullum ka rinka fahimta, don an kama malaminka an ɗaure, baka da dalilin da zaka ce shikenan gwamnati ta zama kafira. Don an kama malaminka an ɗaure, malamai ba su yi wa'azi ba, baka da dalilin da zaka ce malamai sun zama kafirai. Don an kama malaminka an ɗaure, musulmi ba su yi zanga-zanga ba, baka da dalilin da zaka ce musulmi sun kafirce. Kafirta musulmi ba abu ne mai sauƙi ba jama'a, ku daina gaggawa, domin kafirta musulmi cikin gaggawa ita take kawo gaggawar kuma ka ce to a hallaka su. Saboda haka waɗannan mutane na Annabi Musa ba su yi ridda ba jama'a, amma abin da suka yi ba daidai ba ne. Annabi ya ce Allah ya ce ku yi kaza, sai a to amma kaza fa, to kaza fa. Ka duba can baya da muka karanta, da Annabi Musa ya ce musu ga Allah ina magana da shi, sai suka ce Allah kenan, eh to ya fito mu gan shi. Amma duk da haka ba a ce sun kafirta ba. Saboda haka ya kai matashi da ka fara karatu kwanan nan, ka yi haƙuri, yadda al'amuran suke sun saba wa yadda kake tunaninsu. Wannan irin tunanin ya gangaro Afirka, ya gangaro ƙasar Sudan, daga Sudan ya gangaro ya taho Najeriya. Na sha faɗin abin nan a nan, 1987 muka fara fama da wannan matsalar a hannun wani ɗan Sudan mai suna Bashir da ya zo zauna a Kano. Kafin wani lokaci shi ma sai ya ce sarakunan Kano gaba ɗaya sun zama kafirai, malaman Kano sun kafirta, sai ce musulmin Kano ma sun kafirta, don haka bai halatta a zauna cikin garin Kano ba. Shine suka tafi can hanyar Lagos, jihar Niger, ƙaramar hukumar Makwa, suka kafa gari suka sa mishi Darul Islam. Kuskure ne, ba haka ake ba. Haƙuri za ka yi, domin abin da kake yi kai ma in wani ya dube ka sai ce kai ma kafirci ne, don haka kai ma ka kafirta. Idan musulunci ya zama haka ne, kafin wani lokaci kowa ya zama kafiri kenan. Shi yasa duk matsala in ta faru ku rinka kai ta wurin malamai, malamai masana su duba.
Hassan al-Hudaybi, wancan alkali da 'yan Brothers suka naɗa shi shugabansu, aka kama shi aka ɗaure. Da ya ji waɗannan mutane nashi sun yi fatawa, yana gidan kurkuku suka je suka same shi, suka ce, "Ala gafata malam, mu dai mun yi fatawa cewa duk Misra yanzu kowa kafiri ne, mu ne kaɗai musulmi." Sai ya ce, "Kun yi kuskure." Sai suka ce, "To malam, eh, mun gane cewa ashe ana faɗa da addinin Allah ne. An buga wa shugabanmu bam, an rataye malaminmu, mun ɗauko ka kai ɗin nan a cikin gwamnati kake, muna ɗauko ka muka ce ka zama shugabanmu, gashi an kama ka. Duk Misir ba wanda ya magana, malamai da jahilai ba wanda ya zanga-zanga. Da wannan muka ce to ana faɗa da addini ne, don haka sun kafirta." Sai ce a'a, ya ce ba wanda ya kafirta. Ya ce ku bari in sun kafirta za mu gaya muku sun kafirta, amma ba su kafirta ba. Kun ji maganganu irin na malamai kenan. Shi aka kama aka saka a kurkuku. Almajiran shi suka yi fatawa suka ce gwamnatin ta kafirta, amma yana cewa gwamnatin bata kafirta ban. Ba ilimi ba ina ake haka? Me kake tunanin yan takifan Najeriya ne? Cewa ɗaliban zai yi kafirci kaɗai, to kuma kun kafirta, ku ce jahannama khalidina fiha. Ina fata an gane. Haka ake a Najeriya, haka ake a Najeriya. Wannan kuskure ne jama'a, ba haka ake ilimi ba. Shi yasa kullum muke cewa ɗaliban Najeriya a rinka ɗiban su ana kai su excursion, su rinka zuwa suna ziyartar jami'o'i na duniya. A kai su Zaituna da ke ainihin ƙasar Tunisia, a kai su ainihin jami'o'i na Islamiyya su je su ziyara, a kai su Su'udul Islamiyya, a kai su Azhar, a kai su su rinka zama da malaman duniya, su rinka yawo suna ganin me yaya duniya take. Amma ka tsibbace a anguwarku, ka sauke Qur'ani, an koya maka tafsiri, an koya maka hadisi, dan haka gani kake nan ne farkon duniya, nan ne ƙarshen duniya. Wanda ya ɓata maka rai sai ka ce ya zama kafiri. Ba haka ake yi ba. Haƙuri za ku rinka yi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.